Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, yan uwa, ina maku kowa da kowa fatan alkhairi, kuma ina maku barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Da fatan wannan Juma'a da muka shigo, Allah ya sanya mu yi lafiya mu gama lafiya. Allah shi karɓa mana ibadojinmu gaba ɗaya da addu'o'in da za mu yi da ibadojin da za mu yi. Allah ya sanya karɓaɓɓu ne. Allah ya sanya maƙabulai ne, alfarmar Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da fatan kuma Ubangiji Allah ya sanya sa'ad da ake nema a cikin wannan Juma'a, Allah ka riskar da mu a cikinta, Allah ka sa mu dace da ita. To yan uwa, kamar yadda aka sani, kada a cika maganganu dai da dama, wannan goron Juma'a ne. Insha Allah, kamar yadda dai ainihin takarda ta zo, ko kuma in ce saƙo na message ya shigo mani, ana buƙatar maganin mallaka. To insha Allahu wannan shine maganin mallaka insha Allahu da muka ce to gashi za mu bada kamar yadda aka buƙaci a bada shi a wannan goron Juma'a. To insha Allahu yan uwa, wannan sirri yadda ake aikata shi, yan uwa, a kar ka gan shi haka ɗan kaɗan ka raina, to sirri ne babba, sirri ne azimi. Insha Allahu ana aikata wannan sirri domin mallakar abu ko mallakar mace ko mallakar ubangida. Insha Allahu yadda ake aikata wannan sirri, za a rubuta makisina fihi abadan ɗin nan, an gan shi kamar yadda aka rubuta a nan, insha Allahu shi ake rubuta a ƙafa bakwai. To na farko dai a farar takarda ake rubuta shi, sai a yi laya. Sai ka sa sunan oganka a ƙasan naka, ko sunan matarka a ƙasan naka, naka sama nata ƙasa, ko sunan mijinki a ƙasan ki, ke ce sama shine ƙasa. To insha Allahu idan aka rubuta haka a farar takarda, to sai a je a naɗe wannan takarda da baƙin zare. To insha Allahu sai a je a samu tsohuwar rijiya wadda babu ruwa a cikinta, sai a jefa wannan a ainihin layar. To idan aka aikata haka, sai kuma a zo a kuma a rubuta ainihin wannan makisina fihi abadan ɗin a allon rubutun sha. A allon rubutun sha sai a rubuta shi haka. Ana rubuta shi tsawon kwana 7 insha Allahu, sati guda kenan. Idan aka rubuta shi tsawon kwana 7, sati guda, to insha Allahu a duk sanda za ka sha na yau, za ka samu ainihin biyan rana da nonon kurciya, sai ka zuba a cikin wannan a rubutun. To insha Allahu sanda za ka sha, sai ka kama sunan wanda kake so ka mallaka sau uku. Za ka ambaci sunan shi sau uku. To idan ka yi haka kamar yadda muka faɗi, to insha Allahu wannan sirri ya cika. Insha Allahu wannan sirri ya cika da ka yi yadda muka gaya maka, to insha Allahu babu ko tantama, ko waye shi ka mallake shi kenan, alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Ko waye mijinki kuma kin mallake shi kenan. To insha Allahu sai a yi ƙoƙari a bi da shi ta hanyar da ta dace, yan uwa. Saboda yanayin rayuwa, kada a je a ga an samu sirri a je a yi ta cuta ana zalunci, wannan duk bai dace ba. Da fatan yan uwa ibadun da za mu yi Allah ya karɓa mana. Saboda yanayin lokaci muke taƙaita wannan bayani a nan.
Masu neman ƙarin bayani suna iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka. Wasu.